تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم احفظ شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والآفية واحفظه من كل سوء ومكروه. قال المصنف رحمه الله تعالى: يا بائعا نفسه بهوى من حبه ضنا ووصله أذى وحسنه إلى فناء، لقد بئت أنفس الأشياء بثمن بخس، كأنك لم تعرف قدر السلعة ولا خسة الثمن، حتى إذا قدمت يوم التغابن تبين لك الغبن في عقد التبايع. لا إله إلا الله سلعة الله مشتريها وثمنها الجنة والدلال الرسول، ترضى ببيعها بجزء يسير مما لا يساوي كله جناح بعوضة. إذا كان شيء لا يساوي جميعه جناح بعوض عند من صرت عبده ويملك جزء منه كلك، ما الذي يكون على ذا الحال قدرك عنده؟ وبئت به نفسا قد استامها بما لديه من الحسنى وقد زال وده. يا مخنث العزم، أين أنت والطريق طريق تئب فيه آدم، وناح لأجله نوح، ورمي في النار الخليل، وأضجئ للذبح إسماعيل، وبيع يوسف بثمن بخس، ولبس في السجن بضع سنين، ونشر بالمنشار زكريا، وذبح السيد الحصور يحيى، وقاص الضر أيوب، وزاد على المقدار بكاء داود، وصار مع الوحش عيسى، وعالج الفقر وأنواع الأذى محمد صلى الله عليه وسلم. تزهى أنت باللهو واللعب، فيا دارها بالحزن، إن مزارها قريب، ولكن دون ذلك أهوال.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a da ke nan Jami'ar Bayero ta Kano, a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 25 ga watan Zulqa'ida, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, da kuma yake daidai da 13 ga watan 5 shekarar miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu a cikin wannan littafin mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 75, na 77 a cikin wannan littafi. Malam ya ce: ya ba'i'an nafsahu bi hawa man hubbuhu dana wa wasluhu adha wa husnuhu ila fana. Laqad bi'ta anfas al-ashya'i bi thamanin bakhs, ka'annaka lam ta'rif qadra as-sil'a wala khissata ath-thaman, hatta idha qadimta yawm at-taghabun tabayyana laka al-ghabn fi 'aqd at-tabayu'. Mala ya ce: ya ba'i'an nafsahu bi hawa man hubbuhu dana, ya wanda yake sayar da kansa da soyayyar wanda soyayya da shi wahala ce, wa wasluhu adan, alaka da shi cutuwa ne, wa husnuhu ila fana, kansa zuwa ga karewa yake. Laqad bi'ta anfasal ashiya'i bi thamanin bakhs, ka sayar da abin da yafi komai tsada arha banza. Ka annaka lam ta'rif qadra as-sil'a, kamar baka san darajar kadarar ba, wala khissata thaman, baka san kaskancin dukiyar ba, farashin ba. Hatta idza qadimta yawm at-taghabun, har sai ka zo ranar alkiyama, ranar kamunga, tabayyana laka al-ghabnu fi aqd at-tabayu'i, A lokacin asarar za ta bayyana gare ka a cikin ƙullin cinikin. Malam yana nuna ma ɗan adam ko yana nuna mana yadda muke da daraja. Duk wani ɗan adam a gurin Allah yana da daraja, yana da tsada. Allah ce wala qad karramna bani adam, mun karrama ɗan adam. Qad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, alladhi khalaqaka fasawwaraka, alladhi khalaqaka fasawwaraka fa'adalak fi ayyi suratin ma sha'a rakkabak. Allah yayi wa ɗan adam daraja ba ƙanƙanuwa ba, ya ɗaga matsayinsa. Idan ya riƙe Allah subhanahu wa ta'ala, ya bauta wa Allah kamar yadda Allah ya ce, ya guje wa abin da Allah ya hana, to darajarsa ƙara girma take a idan a gurin Allah. Idan kuma ya yi watsi da dokar Allah, ya yi watsi da umarnin Allah, ya riƙa yin gaban kansa, to wannan yana zubar da darajarsa ne da Allah ya masa. Duk wani abu na duniya da Allah ya halitta, ya halicce shi ne saboda ya hidimta wa ɗan adam, shi kuma ɗan adam ya bauta wa ubangijinsa. Duk wata halitta da ka gani, sammai da ƙasa da abin da yake cikinsu na duwar watsu da rana da wata da ruwa da itatuwa da tsirrai da dabbobi da tsuntsaye da dukkan wasu halittu da suke bayan ƙasa waɗanda suke kewaye da kai, Ubangiji ya halitta maka su ne don su yi maka hidima, kai kuma ka bauta wa Allah. Wannan shine makasudin. Saboda haka duka wani abu da kake gani na ƙilaƙilan duniya a daraja ƙasa yake da kai, bai kai ka daraja ba. Duk wani abu da kake gani na ƙilaƙilan duniya, da dukiyar da take cikinta, da mulkin da yake cikinta, da ɗaukakar da take cikinta, da duk wani abu da ta ƙunsa, ba ta kai darajar annafsul insaniya ba. Yayin da mutum ya riƙe mutuntakarsa da darajar da Allah ya masa, bai bari ta lalace ba ko kuma bai lalata ta da kansa ba, to wannan yafi komai kima, yafi komai daraja a gurin Allah. To amma ɗan adam saboda jahilcin da yake tattare da shi, innahu kana zaluman jahula, da Allah ya ce ɗan adam mai zaluntar kansa ne kuma jahili ne. Saboda jahilcin da yake baibaye ɗan adam, ya kasa gane kimarsa, ya kasa gane darajarsa. Daga ƙarshe ko dai ya mai da kansa dabba, ko ya mai da kansa shaiɗani. Ya mai da kansa dabba ta hanyar watsi da bautar Allah subhanahu wata'ala, da watsi da aiki da hankalin da Allah ya mishi. Saboda haka ya zama da shi da dabba har gara dabba. Ulaika kal an'ami bal hum adall, ulaika humul ghafilun. Ko ya zama shaidani, ya zanto yana faɗa da Allah, yana faɗa da manzansa, yana faɗa da addinin Allah, yana faɗa da dokokin Allah. Kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'd Zukhruf al-qawli ghurura. Haka dan adam idan ya tsare darajar da Allah ya masa, wannan da ya ce wa laqad karramna bani adam, to wannan shine yayi nasara a rayuwarsa, shi ya fahimci kuma menene kimar da Allah ya masa. Idan kuma yayi watsi da wannan, to zai je ya wahalar da kansa ne kawai a rayuwar duniya, kuma je ya haɗu da wahalar da ba ta da iyaka. Shine ma da yake cewa ya ba'i an nafsahu bi hawa man hubbuhu danan, ya mai sayar da kansa ta hanyar soyayyar wanda soyayyar sa wahala ce, wanda san sa wahala ce. Mutumin da zai saki Allah da manzansa, ya fifita son wani abu ba Allah ba, ya fifita son ko dai matarsa, ko ya fifita son ƴaƴansa akan son Allah, ko ya fifita son dukiyarsa ko son danginsa, ko ya fifita son matsayinsa ko son ƙyale-ƙyalen da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, babu shakka wannan ya rungumi abin da yake wahala ce, ya saki abin da soyayyar da take ita ce za ta yi masa amfani.
Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah ya jero waɗannan abubuwa takwas waɗanda su ne suke wato rufe wa ɗan adam ido, ya hana shi ganin abin da yake gaskiya, ya riƙa cutar da kansa saboda su, ko san iyaye, ko san ‘ya'ya, ko san ‘yan uwa, ko san mata da na aure, ko kuma san dangi, wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, ko kuma dukiyar da mutum ya tara yake ta ƙoƙarin ya tsare ta kar ta lalace, kar ta kubuce, kai ya rasa ta, wa tijaratun takhshawna kasadaha, ko kuma wani kasuwanci da wata harƙalla da wani ƙulla-ƙulla da yake jin tsoron tasgaro a cikinta, yake jin tsoron kai ya asara, wa masakin tardawnaha, ko kuma manya-manyan gine-gine da kuka yi da gidaje waɗanda kuke jin daɗin zama a cikinsu. Allah ce idan waɗannan abubuwa su kuka fi so fiye da Allah, kuka fi son su fiye da manzon Allah, kuka fi son su fiye da addinin Allah da hidimtawa addinin Allah, to ku jira. Fatarabbasu, ku yi jira hatta ya'ti Allahu bi amri, har Allah ya kawo al'amarinsa. Saboda haka duk wani abin da zaka riƙe, ka saki Allah, ka saki manzon Allah, ka saki addinin Allah, to ka riƙe wahala. Duk wanda zaka riƙe, ka bar Allah, ka bar manzansa, ka bar addininsa, ka riƙe wahala. Mutum ne, dukiya ce, matsayi ne, ko ma menene zaka riƙe, ka fifita san shi akan san Allah, to ka riƙe wahala. Ka riƙe wahala. Kamar yadda Allah ya ce game da munafikai, inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa la tu'jibuka amwaluhum wa la auladuhum inna ma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Allah ce kada ƴaƴansu da dukiyarsu su riƙa baka sha'awa. Kada ka ga Allah ya ba su dukiya mai yawa ka riƙa ganin kamar suna da wani abin birgewa, ko Allah ya ba su ƴaƴa zarata ka riƙa ganin cewa suna da wani abin birgewa. Allah ya yi musu haka ne don ya azabtar da su da wannan dukiyar da waɗannan ƴaƴan a nan rayuwarsu ta duniya, kuma su zo mutuwa su mutu kafirai. Saboda haka kowa a cikin rayuwarmu ta yau da gobe ciniki yake yi, cinikin kansa yake, ko dai ya sayar da kansa a banza ko kuma ya yanta kansa. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ce kowanenku mai yin sammako ne, fa bayi'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Kullun nasi yaghdu, kun mutane kowa zai yi sammako, fa bayi'un nafsahu, da wanda zai je sayar da kansa, darajar da Allah ya masa ya je sayar da ita a banza, fa mu'tiquha, ko kuma wanda zai yanta kansa, ya kwaci kansa daga kyalekyalen duniya da yaudararta. To haka kowa yake mai wannan ciniki ne, ko dai ya sayar da kansa a banza da wofi, ko kuma ya kwaci kansa ya yanta kansa, duniya ba za ta ruɗe shi ba. Mala ya ce ya bayi an nafsahu bi hawa man hubbuhu danan wa wasluhu adan wa husnuhu ila fana. Ya kai mai sayar da kanka bi hawa man hubbuhu danan, da soyayyar wanda san sa wahala wahala ce, wa wasluhu adan, alaka da shi ba wani ci gaba ba ne, alaka da shi cutuwa ne. Sannan wa husnuhu, idan kyau ne da shi, to husnuhu ila fana, wata rana za a nemi kyan a rasa. Da haka duk wani abu da kake ta'amuli da shi a duniya ba Allah ba, ka fifita shi akan Allah, to ƙarshe abin da zai zama maka kenan. Ce laqad bi'ta anfasal ashiya'i bi thamanin bakhs, ka sayar da abin da yafi komai tsada, shine an-nafsul insaniya da Allah ya maka.
Ya yi ka mutum, ya karrama ka, ya darajta ka, ya baka duka wani abu wanda zai sa ka zanto sama da sauran halittu da ya a gaban a tare da kai, amma ka zubar da dukkan wannan daraja da Allah ya maka, ka je ka rungumi wani Allah, ka saki Allah. Ce ka sayar da kanka ga mafi, ka sayar da mafi tsadar abu, shine kanka da Allah ya da darajar da Allah ya maka, ka sayar da shi bi thamanin bakhs, da ‘yan kuɗi kaɗan, wato ka sayar da shi a banza, baka karɓi farashin da ya dace da abin ba, don babu abin da zai dace da wannan farashin, ba farashin da zai dace da wannan darajar da Allah ya maka. Ka annaka lam ta'rif qadra as-sil'a, kamar baka san darajar kadarar da kake ɗauke da ita ba. Darajar da kadarar ka da kake tare da ita shine wannan nafs da Allah ya sanya maka, halittar da Allah ya maka, baka san darajar ta ba. Wala khissata thaman, baka san kaskancin dukiyar da farashin da ka karɓa ba. Domin duk abin da za a baka wani mata'ul hayatid dunya ne, wanda a gurin Allah qalil ne, mata'un qalil ne, dan jin daɗi ne kaɗan. Komai irin yawansa, komai irin yadda kake ga girmansa, a gurin Allah bai da daraja, bai da wannan kimar. Saboda haka ita duniya jarraba ce. Allah subhanahu wataala ya yi mu a nan duniya dan ya jarrabe mu. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu. Duk wannan abin da muke gani na ƙyale-ƙyalen duniya, na dukiya, na mulki, na isa, na waye, na waye, duk jarrabawa ce. Jarrabawa ce ta duniya. A ga wane ne zai ci wannan jarrabawar ya kyautata aikinsa. Wannan ƙyale-ƙyalen da wannan hasken ba zai fizge shi ba, ba zai ja shi ba, ba zai zamar da shi ba. Saboda haka ya ci jarrabawar da Ubangiji subhanahu wataala yake yi masa a cikin 'yan kwanakin da ya bashi a bayan ƙasa. Alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ya halicci mutuwa da rayuwa dan ya jarrabe ku waye zai fi kyautata aikinsa, waye zai aikinsa dan Allah kuma ya yi aikinsa a bisa tsarin da Allah ya tsara masa. Waye cikin ku zai yi wannan? In ɗan adam ya fahimci duniya kamar yadda Allah yake nuna masa ita, duk wani abin da zai zo masa to ya riƙe shi a matsayin tsari ne da zai kai shi ga lahira. Ko menene Allah ya bashi, ya ɗauke shi a matsayin tsari ne, tsarin nan kuma da zai kai shi zuwa ga samun yarda Allah. Kada ya ɗauka iya nan rayuwar ta tsaya. Innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Haka Ubangiji ya sifanta duniya. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح كان ربك على أو كان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Wannan ita ce rayuwar duniya a wurin Allah. Wannan Alƙur'ani ne muke karantawa, ba maganar wani ne ba, bari a ce wannan bai san duniya ba, bai san amfani, bai san daɗin duniya ba. Maganar Allah ce. A san yau in aka zo ana gaya wa mutum ya bi duniya a sannu, ya ɗauki duniya wannan wani kadarko ne da zai taka ya haye, ba gurin zama ba ne a shantake, a miƙe ƙafa, a manta da abin da aka zo yi. Ala innama duniya ka zillin balaitahu wala budda yawman anna zilluka za'il. Nabi yana cewa innama mathali wa mathalu dunya karakibin nazala tahta ash-shajara thumma qama fatarakaha. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni da duniya misali na kamar matafiyi ne Yana tsaka da tafiya ya tsaya ƙarƙashin wata bishiya don ya huta, ya gama hutunsa ya tashi ya kama gabansa ya tafi. To haka nake a duniya. Kun fi duniya ka annaka gharib aw abir sabil. Ka zama kamar baƙo, baƙunta ce ta kawo ka, ba ka zo zaman gari ba, ko hanya ce ta zo ka zo wucewa. Haka ya kamata mumini ka kalli duniya. Ba ce kada ka ci mai kyau ba, ba ce kakka sha mai kyau ba, ba ce kakka sa sutura mai kyau ba, ba ce kakka zauna wuri mai kyau ba. Duk wannan abu Allah ya halitta maka mata'ul hayatid duniya ne. Amma ka su rufe maka ido, ka je garin neman gira ka rasa ido, ka je garin neman gira ka zo ka rasa ido gaba ɗaya. Saboda ka sai ka bi duniya a hankali, kakka yadda ta yaudare ka da yaudararta, kakka yadda kuma 'yan duniya su yaudare ka. Wannan ita ce rayuwa, kuma shi ne abin da annabi ya zo ya dasa a zukatan muminai. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam, ya aiko shi a cikin Larabawa waɗanda suke rayuwar talauci, suke rayuwa ta ƙauyanci, ta ci baya, rayuwa da take kama da rayuwar dabbobi. A lokacin kuma a duniya akwai ƙasashe, dauloli, masarautu da sun daɗe da samun ci gaba, sun yi manyan-manyan gine-gine na alfarma, sun mallaki makamai, sun gina ƙasarsu, kamar yadda Allah ya sifanta su, amaruha akthara mimma amaruha. Sun gina ƙasarsu fiye da yadda ku Quraisha kuka gina garinku. Sun ci gaba nesa ba kusa ba. Akwai hadara Yunaniya, hadara Romaniya, akwai hadarar Misriya, akwai alhadarar Hindiya. Duk waɗannan hadarat ne, akwai hadarar Farisiya. Duk waɗannan civilization ne a wancan lokacin duk akwai su. A yayin da ƙasar Larabawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka haife shi, jaziratul Arab, a lokacin suke a ƙasa, suka yi baya sosai. Suna rayuwa a Sahara, a cikin bukkoki, a cikin ƙura. Suna rayuwa babu wani tsarin gudanar da mulki iri wanda yake na bai ɗaya. Kowace ƙabila tana cin gashin kanta, babu wani shugaba ɗaya da yake haɗa su. Ga faɗace-faɗace, ga yaƙe-yaƙe. A kan raƙuma an yi shekara sama da 40 ana yaƙi, harbul basus, saboda an kashe wata raƙumarta. Aka dinga faɗa, kuma 'ya'yan baffanni suka dinga faɗa a tsakaninsu, Bakar da Tagle. Wannan ita ce rayuwar da Annabi ya samu al'ummar Larabawa a cikinta. Sanda aka aiko shi, aka fara masa wahayi da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam. A lokacin da aka fara masa wannan wahayi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo shekara 10 a cikin Laraba a Makka. 13, ya yi hijira ya shekara 10 a Madina, shekara 23. Aka sauke masa Alƙur'ani wanda shine a yanzu a gabanmu al'ummar musulmi duka ta yi ittifaqi ta imani da shi. Ya bar koyarwarsa gaba ɗaya abubuwan da Annabi ya koyar a daidai lokacin da ya zo ya samu Larabawa cikin irin wannan halin, bai zo ya gaya musu ba da cewa ku banzaye an baku a baya, ba ku ci gaba ba, ba ku yi gine-gine ba, ba ku je kun koyi technology ba, an baku a baya wajen harkar yaƙi da ƙere-ƙere da waye da waye da waye. Annabi bai zo ya gaya musu wannan ba, duk da cewa akwai hadarat a lokacin. Dan ba wannan ne zai gina ɗan adam ba, ba wannan ne yake gina ɗan adam ba, ya san kanshi, ya san shi wane ne, ya san kimarsa, ya kuma zama mai amfani a rayuwa. Abin da yake zai gina shi shine kyautata alaƙarsa da ubangijinsa da mahaliccinsa, sannan sai ya fahimci kuma alaƙarsa da waɗannan halittu da suke kewaye da shi, da sama da ƙasa da ruwa da komai da yake kewaye da shi. Daga sanin alaƙarsa da Ubangiji zai san alaƙarsa da waɗannan. Don haka duk ilimin da zai shiga ba zai fita daga tsarin Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa kalmar farko, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
Amma yau an fi son a gaya wa ɗan adam yadda zai gina rayuwarsa ta duniya. An fi son a zaunar da shi, a karantar da shi yadda zai yi kuɗi, ya fi kowa kuɗi, kowa arziki. An fi son a sanar da shi yadda zai zama wani babba, wani mai matsayi, wani fitacce, wani mai capacity, wani mai kaza, wani mai kaza. Capacity banza, in baka san Allah ba, ina wani capacity? Ba sanin Allah, ai ba capacity. To amma ba maganar bismi rabbikal ladhi khalaq, ba wannan. Ba haɗa Allah, ba haɗa ɗan adam da ubangijinsa da ya halicci dukkan wasu halittu da yanzu yake gani a gabansa ko yake ƙoƙarin ya amfana da su. Tun daga halittar kansa, daga halittar abubuwan da suke kewaye da shi manya da ƙanana. A yau ba a san aji ana kiran mutane zuwa ga Allah, zuwa ga kyautata alaƙarsu da Ubangiji, zuwa ga tauhidi, ɗayanta Ubangiji subhanahu wata'ala. Ba wannan ne aka ɗauka ci gaba ba, kowa ana ganin ba wannan ne ɗan adam yake buƙata ba. Ɗan adam abin da yake buƙata shine yadda zai gina duniya, ya gina rayuwarsa. Saboda haka in mutum haihuwa ɗa ya samu, ƙwari yake kawai yadda zai zama wani a duniyance, amma ba yadda zai kyautata tarbiyyarsa ya zama mai kyakkyawar alaƙa da ubangijinsa. Shi yasa za ga yaro ya taso, ya girma, ya yi jami'a, ya gama, ya yi masters, wataƙila ma har ya je PhD, amma ko fatiha bai iya ba, bai iya sallah ba, bata ma dame shi ba, bata ma dame shi ba. Iyayensa ma kuma su damu ya iya wannan ba, dan ba su koya masa ba. Wanda Allah ya wa gaban katar ne, in Allah ya sa ya farfado, zai lallabo ya zo yana koya, amma yana cizon ɗan yatsa cewa iyayensa ba su nuna masa ba, ba wannan suka nuna masa ba. Kawai sun nuna masa yadda zai zama wani babban likita, ko ya zama babban injiniya, ko ya zama babban kaza, ko ya zama babban kaza. Duniya kawai aka buɗa masa ido a kanta, amma ba a nuna masa akwai Allah ba, wanda shine sama da komai, saninsa kuma shine farko. Ba nuna masa wannan ba. Saboda haka idan muka kula da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, duk da cewa akwai civilizations a duniya a wannan lokacin wanda sun yi wa Larabawa fintin kau, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ya koya musu yadda za su zama manyan likitoci ko yadda za su zama manyan injiniyoyi ba. Ƙoƙari ya raya su da ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladhina min qablikum la'allakum alladhi khalaqa lakum al-ard alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was samaa binaa'a wa anzala lakum minas samaa'i ma'a wa akhraja lakum wa anzala lakum minas samaa'i ma'an wa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa la taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan ya koya wa mutane, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wannan ya riƙa koyar da mutane tauhidi. Tauhidi ba inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su ya ce ku Larabawa kun ci baya, duk duniya ta ci gaba, kun ci baya. Da wannan tauhidin da suka samu sanin Allah ne da suka murkushe waɗannan manya-manyan ƙasashen da ake ganin sun ci gaba a lokacin. Suka kai daular Farisa ƙasa warwas ta rushe, har yau bata dawo ba. Sannan daular Rumawa suka kassara ta, ƙasashe da dama da suke ƙarƙashin mulkinta duk suka ƙwato su, Iraki da Sham da sauransu da suke ƙarƙashin daular Farisa da daular Roma duk suka ƙwato suka dawo ƙarƙashin da wannan tauhidin. A cikinsu kuma aka samu manyan fitattun malamai, aka samu ƙwararru a fannonin ilimi na rayuwar ma duka. A lokacin da ƙasashen yamman suke cikin duhu, suna cikin dark age, zamanin da ba su san wani abu ba, a lokacin ƙasashen musulmi suna haskawa. Turawa suke zuwa lokacin Andalus a cikin masallatayya, Don su koyi ilmin tib, su koyi ilmin handasa, ilmin falak, duk a gurin musulmi. Me ya kai musulmi wannan matsayin? Shine tushen da aka ɗora su a kai. Shi yasa suka san Allah, suka karanta komai da sunan Allah. Shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Amma aka aje bismi rabbikal ladhi khalaq, aka ce ana so a yi ilimi, to ba zai zama mai amfani ba. Saboda haka sai ka ga ana ta wahala amma ba ci gaba, ko kuma ci gaba irin na mai haƙa rijiya, irin ci gaban ƙasashen Turai, Western civilization. Western wannan ci gaba ne amma na mai haƙa rijiya. Kullum ƙara na cike cikin halaka, ana kuma kallo daga nesa kamar suna ci gaba, amma da tso suke cikin halaka. Ɗan adam ƙwaƙwalwarsa da tunaninsa sun tafi, ya zama wata dabbar daji. Tunaninsa kawai ya zai yi wani abu wanda zai halaka jinsinsa. Har dabbar daji ma ba ta irin wannan. Zakuna ba sa kashe junansu, ce zakuna kawai su ta kashe junansu, ba sa yi. Amma ɗan adam shi ne mai ƙera makaman da zai kashe jinsinsa. Ɗan adam yana neman duniya da wannan. Aka zauna lafiya, to ba za a yi cinikin makami ba, saboda dole ne a tayar da yaƙi saboda a yi cinikin makamai. Ta kashe mutane, ta kashe juna, ana sai da makami. Saboda ina hadarar, ina civilization ɗin yake ɗan adam kenan? Babu inda yake shi. To shine a nan yake cewa ka sayar da kanka bi'ta anfas al-ashiya'i bi thamanin bakhs, ka'annaka lam ta'rif qadra as-sil'a wala khisat ath-thaman. Kamar baka san darajar kanka ba. Kai wata kadara ce mai tsada, amma baka san darajar kanka ba, baka san wannan farashin da ka sayar da kanka da shi ba banzan farashi ne, kafi ƙarfinsa. Hatta idza qadimta yawm at-taghabun, sai ka zo ranar kamunga, ranar da zaka ga asarar a fili. A nan gaya maka ake, amma saboda hankalin ya tafi ba lalle ka gane asarar da kake ciki ba, sai alƙiyama ta tsaya. A lokacin ne zaka fahimci cewa ashe waccan rayuwar da ka baro, a can ne ake gina rayuwa. Ashe kai rusa rayuwarka kai, ba gina ta kai ba. Yanzu ne rayuwar take, amma baka gina taka ba. Ka yi wasu abubuwa a duniya kana zaton cewa gina rayuwarka kai, ci gaba ka samu, ashe kai kashe kanka kake yi. Yanzu za ka fahimci asarar da kai. Shine yawmat taghabun. Tabayyana laka al-ghabn fi aqd at-tabayu'i. A lokacin zaka gane ashe an cuce ka a wannan kullin cinikin da aka yi saboda duniya. Ka sare yadda addinin ka, saki Allah, ka saki manzon Allah, ka saki addinin ka saboda duniya. Ashe a wannan kullin cinikin da kai da shedan, ashe ba karamar asara ka tafka ba. To amma rana ce wannan nadamar duk ba za ta yi amfani ba. Shine yau mai yajma'ukum li yawmil jam' zalika yawmut taghabun. A ranar ne asara take fitowa karara, kowa zai gane a cinikin da ya yi a nan duniya da waɗanda ya sayar wa kansa, riba ya ci ko faɗuwa yi. Mala ce la ilaha illallah sil'a, ce la ilaha illallah kayan kiri ne, kadara ce ta sayar, ta kadara ce mai tsada. Allahu mushtariha, Allah ne zai sayi wannan daga wajenka. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Allah ya taya kuma ya gaya maka farashi. Shi farashin ita ce aljanna. Aljanna kuma kadara ce mai tsada. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, kamar da ya zo a hadisin Abu Huraira da Imam Tirmidhi ya fitar, man khafa adlaj wa man adlaja balagha almanzil. Ala inna sil'ata Allah ghaliya, ala inna sil'ata Allah aljanna. Wanda ya ji tsoro to zai yi sammako. Wanda ya ji tsoron inda yake zaune to ba zai zauna Ya ce sai ya yi wanka, ya shirya, ya huta, ya yi waye, a'a, sammako zai yi. Ad-dulja ana kiran as-sayru awwalil layl ko as-sayru akhiril layl. Ka tashi ka yi sammako ko farko farkon dare, inda tafiyar dare za ka yi, farko farkon dare ka kama hanya, ko kuma asubar fari ka kama hanya, saboda zama a gurin yana da haɗari. Wanda kuma zai kama hanya da wuri to zai isa gida da wuri, saboda ya taso da wuri to zai kai da wuri. To shine ya ce ala inna sil'atallahi ghaliya. Kadarar Ubangiji tana da tsada. Kadarar Allah tana da tsada. Ba a sayanta da ɗan farashi ƙanƙani. Dole sai ka zuba kuɗi tsababa sannan ka same ta. Sai ce ala inna sil'atallahi aljanna. To kun yi ciniki da kai da Ubangijinka, ya ce ya saya, ya sayi kanka, ya sayi dukiyarka, ka nemi gidan aljanna da abin da Allah ya baka na lafiya, da rayuwar da ya baka, da ikon da ya baka, da dukiyar da ya baka. Shi kuma zai biya ka da wannan kadarar tashi mai tsada, ita ce aljanna. Inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. To shine ya ce cewa wa thamanuha aljanna, farashin ita ce aljanna. Wadallalur rasulu, manzo Allah shine dillalin da ya kulla wannan cinikin. Shi ya zo ya sanar da kai hajar, ya sanar da kai farashinta. Ba haka dallali yake ba? Ya gaya maka akwai abu kaza na sayarwa ga yadda yake, a gaya maka darajarsa da kyansa da amfaninsa, ya gaya maka kuma farashinsa, yadda za ka kulla ciniki da mai shi. To annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya zo gaya mana wannan kadara ta Ubangiji, ita ce aljanna, ya kuma gaya mana farashin ta gata, shi ne a tsakiya, shi ne wasiɗa tsakaninmu da Ubangiji. Ya ɗauko duk labarai da aka yi masa wahayi dangane da aljanna da ni'imar da yake cikinta da abin da Allah ya ƙunsa mana a cikinta, ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara bi qalbi bashar, duk ya zo ya gaya mana. Ce kuma ga saman ɗinta, ga farashin da za ku biya. Amanu wa amilus salihati, innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Abinda za ka yi ka shiga aljanna, ka yi imani, wato ka samu kyakkyawan imani, ka samu kyakkyawar aƙida, sannan kuma ka yi aiki mai kyau, aikin da ya dace da abin da annabi ya zo da shi. In kai haka shikenan ka biya farashin aljanna. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya yi alkawari, baya saba alkawari. To shine malam ya ce wadallalur rasul tarda bi bai'aha bi juz'in yasir mimman la yusawi kulluhu janaha ba'udah. Yanzu zaka yadda ka sayar da wannan kadarar da aka kawo maka ita, ga ta a gabanka, amma ka yadda ka sayar da ita, ka bayar da ita dan a baka wani abu wanda dukansa, duk abin da kake gani na duniya da abin da ta kunsa na dukiya, dukiyar duniya duk gaba ɗaya, da duk wani abin da kadarorin da gudu yake duniya gaba ɗaya a tattara su, la tusawi inda Allah janaha ba'udah, bata kai fiffiken sauro ba a gurin Allah. Ka suranta dukiyar da take duniya yanzu, dukiyar da take duniya, ka kawo ta a kwakwalwarka, dukiyar da aka tara a duniya tsakanin zinari da gwal da dala da waye duk ka tattaro gaba ɗaya, kanka ce da ta wata ƙasa ban da ta wata ƙasa duka, da kadarori da manya-manyan gidaje da manya-manyan jirage da manya-manyan motoci da duk wani abu da ka sani na alfarma a duniya, tattara su gaba ɗaya, la tusawi inda Allah janaha ba'uda. Ka dai san sauro, to fiffiken sauro ya fi ta a gurin Allah, ya fi wannan tarkacen duka a gurin Allah. Ban ce a gunka ba, a gurin Allah. La tusawi inda Allah janaha ba'uda.
Ko iya kuɗin da aka sace na Najeriya kaɗai, ko iya kuɗin da ɓarayin Najeriya suka sace kaɗai aka tattara, ai ba kaɗan ba ne. Ko kaɗan ne? Iya na ɓarayin Najeriya kaɗai, banda ma na halal, na haram ɗin duk gaba ɗaya tara su, ai ba kaɗan ba ne. To ba iya su ba, duka dukiyar Najeriya da na halal da na haram, ba iya Najeriya ba, duka duniyar a tattara su, la tusawi inda Allah janaha ba'uda. To sai kai kuma ka zo ka sayar da mafi tsadar abin da ka mallaka da wani ɗan ɓangare, ɗan finci ne daga cikin janahu ba'uda ɗin fa, ba fa janahu ba'uda ɗin ba, wani ɗan finci ne, tunda no za a baka ka saki addinin naka, ai ba duk duniya za a baka ba, ko dukiyar ɓarayin Najeriya ba za ka samu ba. Saboda haka in ka kwatanta duka duniyar ba ta fi janaha, ba ta kai janaha ba'uda ba, to kai kuma nawa ka samu ka saki lahirarka? Kai kuma naka in aka kwatanta shi da janaha ba'uda din nawa yake? Ka ai ba magana ma. Shi yasa ya ce tarda bi bai'iha bi juz'in yasir, da wani ɗan yanki kaɗan, mimma la yusawi kulluhu, daga abin da dukansa gaba ɗaya in aka tara shi bai kai janaha ba'uda ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hadisin Sahal ibn Sa'ad, hadisin Tirmidhi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'uda ma saqal kafira minha sharbata ma. Da a ce duniya a wajen Allah, da a ce duniya a wajen Allah darajarta ta kai darajar fiffiken sauro, tana da kimar da fiffiken sauro yake da shi a wurin Allah, da tana da shi, to kafiri ba zai samu ƙwarwa ita ruwa ya sha ba, Allah zai hana shi, ba zai ba shi ba. Amma Ubangiji cewa yi laula an yakuna an-nasu ummatan wahida laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yadharun wa li abwabihim wa li buyutihim abwabun wa sururun 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu dhalika lamma mata'ul hayati ad-dunya wal akhiratu 'inda rabbika lil muttaqin. Ka duba, Allah ya ce ba dan mutane dukkan su koma su zama abu ɗaya ba, saboda Allah ya san ɗabi'ar ɗan adam. In ya zanto duk wanda ya kafirce wa Allah zai yi kuɗi, to mutane sai su ta kafirci. Masu imani sai su riƙa kafircewa, saboda sun san in suka kafirce su yi kuɗi. Wani sai ce zai kafirce, in ya kuɗi sai ya tuba, in ya kuɗin sai ya tuba. To Allah ya san ɗabi'ar ɗan adam, sai ce ba dan mutane kar su zama akan addini ɗaya ba, da wanda ya kafirce wa Allah mai rahama, wato wanda ya yi shi ya bashi ya inganta masa rayuwarsa, amma ya kafirce masa, ka karewar butulci kenan. Kafirce ma wanda ya kyautata maka, ka butulce masa. To da sai ya zanto wanda ya kafirce wa Allah, Ubangiji subhanahu wataala sai ya sanya gidajensu, ya zan ƙofofin gidajensu na zinari ne, da matattakala, gidajen bene da matattakala su ma na zinari, a kai za su riƙa hawa. Sannan ƙofofinsu wa libiyutihim abwaban wa sururun alaiha yattaki'un. Zanto ga gadaje nan na zinariya, a kai za su riƙa kwanciya, komai nasu na zinari. To Allah ya sani cewa in yayi haka, ya zan duk kafiri da ya kafircewa Allah kuɗi zai yi, to mutane za su zama kafirai. Sai Allah ya takaita abin, sai mutum ya kafircin kuma bar shi cikin tsiya, ba ya samu. Wannan zai nuna maka cewa Ubangiji subhanahu wataala bai ɗauki duniyar komai ba. Saboda haka sai ya ba wa kafiri ma fiye da yadda zai baka kai mumini, sai ya bashi ma fiye da yadda zai baka, saboda a gurin Allah ba ta da daraja komai. To shine a nan yake cewa idza kana shay'un la yusawi jami'uhu janaha ba'udin inda man sirta 'abdahu. Idan zanto abu gaba ɗayansa, kamar ita duniyar gaba ɗayanta, ba ta kai fiffiken sauro ba a gurin wanda kake bawansa, shine Allah. Idan ya zanto duniya gaba ɗayanta ba ta kai fiffiken sauro ba a gurin wanda kake bawansa, shine Allah.
Wa yamliku juz'un minhu kullaka, amma a ce wani ɗan ɓangare na wannan abin, ba dukansa ba, wani ɓangare na wannan abin ya mallake ka, wato wani ɗan ɓangare na duniya ya shanye ka, ya tafi da imaninka, wanda dukan duniyar gaba ɗaya bata kai fiffiken sauro ba, sai wani ɓangare nata ɗan ƙanƙani da bai kai cikin cokali ba ya zo gaba ɗaya kai kuma ya mallake ka. Mallazi yakunu ala hadha alhali qadruka indahu? To wajen wani irin daraja zaka yi a gurin shi Allah da a gurinsa gaba ɗaya ita duniyar bata kai fiffiken sauro ba, kai kuma wani ɓangare na ita wannan duniyar da bata kai fiffiken ya zo mallake maka, ya tafi da imaninka, ya daraja ka za ta zama a gurin Allah kenan? Shikenan mutum ya lalace. Wa baita bihi nafsan qad istamaha bima ladayhi min alhusna. Ka zo ka saida kanka da Allah subhanahu wataala ya taya da abin da yake da shi na a gidan aljanna, ita ce mafi kyau, ita ce alhusna. Ya taya ya ce gashi ka bani kanka ta hanyar bauta mu, ta hanyar tsayawa kan umarnina, ni kuma baka aljanna. Sai ka zo ka sai da ita. Wa qad zala wudduhu, soyayyar da yake maka gaba ɗaya ta tafi, soyayyar da yake maka babu ita, da ya maka tayin da babu inda zaka iya samun irinsa, tayin da ba ko a mafarki ba ka sami irinsa, amma gaba ɗaya kai watsi da shi, ka je ka sayar da kanka a banza da wofi. To ina za ka yi daraja kuma a wajensa? Ina zai soka? Ba zai soka ba. Wannan ita ce duniya. Abinda Ibn al-Qayyim yake jan hankalinmu a kansa a cikin wannan fakarar shine duk abin da za mu yi, mu darajta kanmu, mu san kimanmu a gurin Allah, mu san kuma mecece duniyar nan da muke rigima a kanta, muke faɗi tashi, muke ɓatawa da juna saboda ita, muke cin zarafin juna saboda ita, muke ƙarya, muke yaudara, muke ha'inci, muke cin amana saboda ita. Mu san mecece ita, mu kuma mu san darajar mu a gurin Allah. Mu sani cewa duniyar gaba ɗaya yau da zarar aka ce mutum babu shi, to fa shikenan, ko me ya tara fa ba zai masa amfani ba, illa ma ya cutar da shi idan ya tara shi ta hanya ba mai kyau ba. Tunda duk abin da zai bari, duk abin da zai tara, dole a nan zai bashi, ba wanda zai tafi da shi. Yadda aka kai wanda ya fi kowa talauci kabari da ɗan farin ƙyalle, da ya rufe shi a turmasa, a biɗe shi da ƙasa, a tafi a bar shi, shi ma duk dukiyarsa haka za a yi masa, duk dukiyarsa shi ma da wannan farin ƙyallen haka za a je a turbiɗe shi, a tafi a bar shi. Duk abin da ya tara kuma shi kenan, illa iyaka can kuma ya je ansa tambayoyi: min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ina ya samu, ya ya kashe. Sai ya ansa waɗannan tambayoyi masu ƙwar biyu: ta ya ya samu, kuma da ya samu ya yi da su, sai ya ansa. To idan wannan ita ce nihayar, shi ne ƙarshen al'amarin, dan me mutum zai yi wasa da rayuwarsa, ya yi asarar rayuwarsa? Ko shekara nawa ya yi, wata rana babu shi ba. Ko shekara nawa zai a duniya, ko shekara nawa zai a duniya? Kuna ga yadda duniyar ma sauri take. Yanzu nan sai ka ga cewa sati ya ƙare, wata ya ƙare, shekara ta ƙare. Gudu wanda Annabi dama ya faɗa cewa taqarubuz zaman, lokaci zai riƙa matsar juna, sannan Allah ya cire albarkar da take cikin lokutan. To wannan shine jan hankalin da malam yake yi. Ya ci gaba da jan hankali, ya ce: ya mukhannath al'azmi, aina anta wat-tariqu tariqun ta'iba fihi Adam wa naha li ajlihi Nuh wa rumiya fi an-nar al-khalil wa udji'a lidh-dhabh Isma'il wa bi'a Yusuf bi thamanin bakhs wa labitha fi as-sijn bid'a sinin wa nushira bil minshar Zakariya wa dhubiha as-sayyid al-hasur Yahya Wa qasa ad-durra Ayyub, wa zada 'ala al-miqdar buka'u Dawud, wa sara ma'a al-wahsh Isa, وعالج الفقر وأنواع الأذى محمد صلى الله عليه وسلم. تزهى أنت باللهو واللعب؟ فجاء مخنث العزم, يا كيمي wato mata mazan azima, wato mai mata mazan zuciya, wato mai budurwar zuciya, mai mataccen zuciya. A nan ya sifanta azmin shi da al-mukhannas. Al-mukhannas shine mata maza, shi ba namiji ba, shi ba mace ba. To wani haka zuciyarsa take, wato mutaraddida, ba ta da alƙibla. Yadda ka san mata maza bai da alƙibla, shi ba namiji ba ne, shi ba mace ba ne, shi ba zai shiga cikin maza ba ya zauna lafiya, shi ba zai shiga cikin mata ya zauna lafiya. To haka wani zuciyarsa take, ba ta da alƙibla, ta yi rauni. Ya ce ya kai wannan da zuciyarsa ta yi rauni, zuciyarsa ta mutu, mai budurwar zuciya. Aina anta, ina kake, ina ka shiga? Tafiya fa ake, kuma tafiyar nan fa dole a yi ta. Tafiya ake yi cikin tafiyar mu zuwa ga Allah. Kamar yadda muka shaji, rayuwar da kake gani a nan tafiya muke yi. Za a je can ƙarshe kuma za a ciki, kuma dole sai an je, dole sai an je. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Dole sai an haɗu da Allah. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Dole ne sai an haɗu. Tafiyar ba fasa ta za a yi ba. To ita kuma wannan tafiya, maza wanda suka isa, maza na kirki, maza jarumai wanda suka san me suke yi, sun yi wannan tafiya kuma sun sha wahala. Saboda ka kai ya kake neman hutu a cikin wannan tafiyar? Baka fi su daraja ba, baka fi su ɗaukaka ba, baka fi su mutunci ba. Allah bai fi son ka sama da su ba, amma sun sha wahala a wannan tafiyar. Kai ta ina ne zaka ce zaka huta, ka miƙe ƙafa, ka yi bacci da munshari? Zai yiwu ba. Kana yaudarar kanka. Ya ce aina anta, ina ka shiga, kai mai matacciyar zuciya, ina kake? Wa tariqu tariqun tayyiba fihi Adam. Hanyar fa ita ce hanyar da Annabi Adam ya bi kuma ya wahala. Ita ce hanyar da Annabi Adam, ubanmu gaba ɗaya, ya bi kuma ya wahala. Shi ne farkon wanda Allah ya halicce shi da hannunsa, ya busa masa ruhinsa, amma ya yi wahala a cikin tafiyar nan. Inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Allah ya gaya wa Annabi Adam alaihi salam cewa zamanka aljanna nan shine hutunka. La tajua fiha wa la ta'ra, naka la tadba'u fiha wa la tadha. Ba yunwa, ba ishirwa, ba wahala. To amma duk inda ka sake ka kuskura ka fita daga nan, sai ka sha wahala. Kuma ba wanda zai fitar daga nan da kai daga nan sai shedan. Fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. In kuka yadda ya fitar da ku daga aljanna, sai kun wahala. To kuma in kuka fita, sai kun sha wahala kafin ku dawo. Ba za ku dawo cikin sauƙi ba. To saboda haka Annabi Adam alayhi salam, duk gatan nan da Allah ya masa, fitowarsa duniya ya wahala. Allah ya ga masa fatashqa. Ya wahala ko bai wahala ba? Ya wahala. To sai kai ne ba za ka wahala ba? Wa naha li ajlihi Nuh. Annabi Nuhu yayi kuka, yayi kuka da hawaye, ya zubar da hawaye, duk da shine awwalur rusul, amma ya sha wahala. Allah ya dora masa saƙo da shi aka fara dora wa irinsa. Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum Wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Wannan duka famar da ita kenan. Haka ya zauna alfa sanatin ila 50 ama, kara 50,000, fama amana ma'ahu illa qalil. Duk wannan wahalar da ya sha, shi yasa ya koka. Mutum ya shekara 50,000 yana wa mutane wa'azi, fama amana ma'ahu illa qalil. Shi yasa ya daga hannu ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. To ƙarfinsa ya ƙare, ba abin da kuma ya rage, kawai Allah ga sunan. Saboda haka an fi ƙarfinsa, duk wani abu da zai yayi, inni maghlubun fantasir. Allah ka kawo nasararka, an fi ƙarfi na. Saboda haka ya wahala, ya koka. Annauhu anan ba ana nufin anniyaha ba irin ta kukan mutuwa. Kada ka ce ai Ibn al-Qayyim ya ce Annabi Nuhu yayi kukan mutuwa. A anniyaha ba a halatta ta ba. Yayi kuka na irin wahalar da ya sha da mutanensa, ba irin salon wa'azin da bai bi ba, ba irin hanyar da bai bi ba, amma ƙarshe sai ƴan tsirari ne suka yi da shi. Haka yana ji yana gani ya roƙi Allah kawai a halaka su, shi ya gaji. To sai kai ne zaka ji daɗi? To lokaci yayi, amma zai ci gaba da zano mana wasu manya-manya bayan Allah da suka sha wahala a cikin hanyar Allah. Ba a komawa aljanna cikin sauƙi bayan an fito daga ciki. Allah ya ce za a sha wahala, haka ya ga Annabi Nuhu. To haka nan duka annabawa suka sha wahala a cikin tafarkin Allah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.